Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned and thank you for your support. Hausa African Story.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 68 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar ba tare da ya sake magana ba ya buɗe ƙofar ya fita da sauri, na bi bayansa da hijabi a jikina. Uwale na ganinsa ta washe bakinta da faɗin, "Au, ashe ma mai gidan yana nan, Khalidu jarumin maza na Gwaggo, mijin Sa'ida da Jamila." Duk wannan rawar jikin da take masa bai sa ya saki fuskarsa ba, a daƙile ya gaishe ta ya kama hanyar fita. Uwale jikinta ya sanyi da wulaƙancin da ya mata. Na ce, "Ki yi haƙuri Uwale, daga bacci ya tashi shi yasa babu walwala a tare da shi." Yaƙe ta ta ce, "Ai fa na ga alamun haka, to yanzu wannan soyayyar gyaɗar da na kawo muku ya za ku yi da ita?" Na ce, "Bari na ɗan ɗibi kaɗan sai ki ba wa Jamila sauran. Na san za ta fi ni buƙatar ta saboda cikin jikinta." Ta ce, "To shi kenan, ke ma Allah ya baki naki mu sha suna." Murmushi ne na amsa a cikin zuciyata. To a taƙaice dai Khalid bai je kiran da Gwaggo take masa ba sai bayan kwana 4 da zuwanta gidan. Ko da ya je gidan, Gwaggo kin kallonsa ta yi, sai da ya rarrashe ta sannan ta saurare shi ta ce, "Khalid, ka watsar da ni kana nuna min ban isa da kai ba ko? Yanzu tun yaushe nake neman ka baka zo ba sai yau da kai ra'ayi?" Ya ce, "Gwaggo, don Allah ku yi haƙuri, ku yi min uzuri, abubuwa da yawa suka sha kaina. Ita ma Ummatu rabona da zuwa inda take kwana 4 kenan." Ta ce, "Ko baka je inda take ba ai kana waya da ita." Murmushi ya ce, "Eh haka ne, ke ma ai na baki ɗaya daga cikin wayoyina kin ce ba kya so." Ta ce, "Ni me zan yi da wannan waya, ai wahala za ta bani, gwara irin ta wacce ta lalace ta fi sauƙi. Gwara irin ta wacce ta lalace ta fi sauƙi." Ya ce, "To insha Allah kuwa yau zan siya miki, in ya so duk sanda ban zo ba sai na dinga kiran ki muna gaisawa." Ta ce, "To hakan yayi daidai." Shiru ta yi na minti 2 kafin ta ce, "Khalid, me yasa kullum baka buƙatar zaman lafiya da iyalinka?" Cike da mamaki yake kallon ta. "Gwaggo, ban gane maganar ki ba." Ta ce, "Lokacin da na je duba Jamila hankali na ya tashi da na ga Sa'ida cikin halin damuwa. Duk ta rame ta lalace, haba Khalid, ya za ka yi min haka kuma?" Murya na rawa ta ƙarasa maganar. Jikinsa a sanye ya ce, "Gwaggo ta ce da ke ina yi mata wani abu ne?" Girgiza kanta ta ce, "A'a, bata ce ba, amma dai ta ce kullum babu kwanciyar hankali a tsakaninku." Shiru yana ɗan tunani. Ta ce, "Don Allah idan hali da kake mara kyau ka daina, ka zauna lafiya da iyalinka Khalid. Ka tausaya wa ‘yar uwarka mana, ko baka ganin ramar da ta yi?" Ya ce, "Gwaggo, ni yanzu ban san abin da zan ce miki ba, na san ni ina ƙoƙari a cikin gidana kuma duk wani abu da zan fito na yi magana a kai mai mahimmanci ne, to amma tunda kin ce haka zan ƙara kiyayewa." Ta ce, "To na gode sosai Khalid, ina roƙon Allah ya riƙo da hannuwanka, Allah ya baka ikon adalci a gidanka." Ya amsa da amin ya rabbi Gwaggo, na gode sosai. Fuskarsa kaɗai na kalla na gane akwai damuwa. Kama kaina na yi ban shiga sabgarsa ba. Hakan da na yi sai ya sake tunzura masa zuciya, ya zo ya tsaya a kaina da faɗin, "Me nake miki kika kai ƙarata gurin Gwaggo? Shin na hana ki ci ko na hana ki sha a gidana?" Girgiza kaina na yi a murtuke na ce, "Babu rashin ci babu rashin sha a gidanka, sai dai akwai rashin nutsuwa da kwanciyar hankali." Ya kalle ni da jajayen idonsa ya ce, "Ko za ki faɗa min abin da ya janyo miki rashin nutsuwa da kwanciyar hankalin? Wannan kuma kai za a tambaya, namiji shi ke kawo nutsuwa da zaman lafiya a gidansa idan ya so, idan kuma bai so ba zai iya kawo akasin haka." Tsaki ya ja da ƙarfi ya ce, "Tun sanda kika fahimci cewa Jamila na da juna biyu kike fushi da ɓacin rai. Shin wa yake ba da haihuwa idan ba Allah ba? Me yasa za ki sanya kanki a cikin damuwa saboda kawai kishiyarki na da ciki, ke baki da shi? Gashi kin janyo jama'a na yi min wani irin kallo." Cike da takaici da ɓacin rai na ce, "Khalid, cikin matarka baya gabana ballantana na damu da shi.
Haihuwa da rashinta duk na Allah ne yake yi, saboda haka idan ma tunanin da kake kenan to ka daina, domin ni na yi imani da Allah da manzansa. Ya ce, idan kin yi imani da Allah da manzansa kuma kin ɗauki Jamila a matsayin ‘yar uwarki, me yasa har yanzu baki saki jiki da ita ba? Me yasa kullum kike cikin damuwa da ɓacin rai? Girgiza kaina kawai na yi, na miƙe da niyyar bar masa gurin. Ya tsare ni da gangar jikinsa, kallonsa na yi da faɗin, ba ni hanya na wuce. Ya ce, wato kin mayar da ni mahaukaci kenan. Ɗauke kaina na yi, ya sa hannu ya janyo da fuskata ina kallon sa. Kada ki sake zuwa ki kai ƙarata gurin tsohuwa, bana buƙatar ɓacin ranta. Fuskata na fusge da faɗin, dalla malami matsa ka bani guri, kullum kana ƙara girma da shekaru amma ka ƙi kai hankali. Baki ya buɗe yana kallo na, na buge ƙirjinsa da ya tare ni da shi. Bedroom ɗina na buɗe na shiga na kwanta kan gado, baƙin cikin duniya ya ishe ni. Tun da ranar ya ɗauke min wuta ya daina kula ni, ko shigowa sashen yayi baya shiga sabgata. Zai yi abin da zai yi ya fita, gaba ɗaya ya tare ni a gurin Jamila. Gaba ɗaya ya tare a gurin Jamila, ya maida kwana na gurin. Hakan ya yi min daɗi sosai, dama takura min yake, gashi ba cikakkiyar lafiya gare ni ba. Sati guda da faruwar al'amarin, Jamila ta tashi da ciwon mara mai tsananin gaske, kafin ma su yi wani yunƙuri jini ya yanke mata. Hankali a tashe ya fita sosai, ta sha wuya kuma ta zubar da jini mai yawa. Baito ta dinga kuka saboda rashin tawakkali, sai suka ɗora wa Uwale sharri suka ce ai gyaɗar da ta kawo ce ta yi sanadiyyar zubar da cikin, wai haɗa baki suka yi da Gwaggo tun da ƙawarta ce. Shi ma Khalid ɗin da yake ba shi da tsinkaye sai ya yarda da maganar su, ya dinga cika yana batsewa da faɗin sai ya yi shari'a da ita. Gwaggo tare da Uwale suka je asibitin domin duba Jamila. Baito da sauran 'ya'yanta suka dinga sakin habaici, don wata mara kunya ma a cikinsu har sai da ta zagi Uwale da faɗin duk sharrin da suka ƙulla cikin ya zube, sai Allah ya tona musu asiri. Uwale ta dinga share hawaye tana faɗin, ni kuwa me Jamila za ta min da zan ba ta guba a cikin gyaɗa? Gwaggo ranta a ɓace ta kalli Baito da faɗin, wallahi ku dai ƙananun mutane ne marasa tawakkali, masu yarda da jita-jita kawai. Baito ta ce, asiri dai ya tonu, ba ku da bakin magana. Rai a ɓace suka bar asibitin. Bayan sun koma gida da daddare, Khalid ya je gidan yana tashin hankali, wai wallahi sai ya ɗaure Uwale tunda ta ba matarsa gubar da ta ci cikinsa ya zube. Tashin hankali ya sa Gwaggo ta faɗi, hawan jinin ta ne ya tashi. Hankali a tashe suka nufi asibiti, ganin halin da Gwaggon nashi take ciki ya sa jikinsa ya yi mugun sanyi. Ni kam in banda share hawaye ba abin da nake, masifar yau daban ta gobe daban. Gashi nan garin rashin haƙurinsa matsala ta afku, gaba ɗayan mu hankalinmu bai kwanta ba sai da aka sallami Gwaggo daga asibiti. Kawu ya dinga yi masa faɗa da faɗin matuƙar ɓacin ransa ya kashe masa mahaifiyarsa sai ya hukunta shi. Khalid dai haƙuri kawai yake bashi yana faɗin insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Hajiya Aziza a gurin harkar lesbian ta haɗu da wata mata mai suna Elizabeth. Suka ƙulla abota, ashe 'yar mafiya ce bata sani ba, ta saki jikinta da ita sosai suke sha'aninsu. Matar na sakar mata kuɗi sosai, Hajiya Aziza ta dinga cin duniya da tsinke tana jin daɗin duniya. Rana tsaka ƙungiyarsu ta mafiya ta buƙaci da Elizabeth ta ba da mutum, dodon tsafin suna buƙata. Ba tare da tunanin komai ba ta miƙa musu Hajiya Aziza. A daren ranar dodon tsafin ya shanye mata jini tas. Aka wayi gari da gawarta. Elizabeth ta dinga kuka tana kiran Jesus, ‘'yan uwanta arna suka taimaka mata gurin haɗa gawar ba tare da sun sallace ta ba, suka sa ta a akwati suka je suka binne suna waƙe-waƙe. Duniya kenan, Allah ka sa mu gama lafiya. Anty Murja bata sare da al'amarin duniya ba sai da ta samu labarin irin mutuwar da Aziza ta yi, ta dinga kuka tana nadamar rayuwa. Tunda tsohon mijinta ya mutu ta zama saliha, ta kasance kullum cikin addu'a da neman afuwa gurin Ubangiji. Babban burinta ta daidaita da 'ya'yanta domin ta gane su ne farin cikinta. Yayin da su kuma yaran suke masifar nadamar fitowa ta tsatsonta, suna jin baƙin ciki a nuna ta a matsayin mahaifiyarsu. Bayan sati 3 al'amura sun ɗan yi sauƙi, ya rage wulaƙanci dalilin rashin lafiyar Gwaggo. Ya sanya kullum burin shi bai wuce mu samu zaman lafiya ba, ni kuma a lokacin ne nake jin mugun haushinsa. Tunda na fahimci ina da ciki shikenan na tsane shi, duk sanda ya kusance ni sai mun yi rigima. Na tsani ƙamshin turarensa, gashi ya ƙi ya daina amfani da shi duk da na faɗa masa cewar bana so, amma kamar ƙara tunzura shi nake.
Ɓangarensa kuwa shi sam bai san tana da ciki ba tunda bata faɗa masa ba, kawai dai ya ji gaba ɗaya ta sauya masa. Duk sanda yake gurin Jamila ya dinga ɓacin rai kenan, sai ya ta neman ta da rigima. Idan ta biye masa suka yi faɗa sai ta kulle masa ƙofa, wanda dama shi hakan yake so, sai kawai ya tafi gurin antin nashi ya dame ta da fitina. Yau yini na yi ina bacci, sai bayan la'asar na tashi na yi wanka da salloli na, doguwar riga mai hula na sa, kai tsaye kicin na nufa domin samawa cikina abinci. Daidai cikina na yi tunda ba ni ke da girki ba, a kicin ɗin na zauna na ci na rage wanda zan ci da daddare. Falon na fito na zauna ina duba wayata, text message ɗin shi na gani yana tambaya ta gida, wai ya kasa aikata komai sai tunanina. Ƙaramin tsaki na ja ina mamakin sa, tunda muka yi aure bai taɓa faɗa min kalmar so ba sai yau, da alama akwai abin da yake buƙata. Ai kuwa yau da rigima kenan domin ba zan lamunci shiga haƙƙin wani ba. Kafin magariba ya dawo gidan, a maimakon ya wuce gurin mai girki sai ganin sa na ya shigo ido jawur sai ka ce wani bugagge. Babu fuska na masa sannu, ya zauna kusa da ni yana matsa fuska. Jin zuciyata tana tashi yasa na miƙe da sauri na bar gurin. Ɗakin ya biyo ni rai a ɓace ya ce, wai me yasa kike min haka ne? Ba tare da na kalle shi ba na ce, bana son warin turarenka. Babu sukuni ya ce, wannan ba hujja ba ce, me yasa tunda nake amfani da turare na baki taɓa guduna ba sai yanzu? Shiru na yi masa, ya matso jikina da faɗin, tunda na fita nake tunanin ki gaba ɗaya na kasa aikata komai. Kin zo kin tsaya min a raina. Kallonsa na yi da faɗin, ina fatan baka manta cewa ba girki na ba ne. Ya ce, ina sane antina, ke kaɗai nake buƙata wallahi. Manage kawai nake da Jamila ba ta gamsar da ni. Na ce, haka nan za ka yi haƙuri ka je gurinta. Hannuna ya riƙe, murya na rawa ya ce, ba za ta iya ba wallahi, ke ce za ki iya, ki taimaka min. Na ce, to ka je ka tambaye ta, idan ta amince sai ka zo. Shiru ya yana kallo na, na ce, ko tsoronta kake? Murmushin takaici ya ce, ni na fi ƙarfin na ji tsoron macen da take ƙarƙashina, ke ma ba ƙarfi na kika fi ba, kawai ina lallaɓa ki ne. Na ce, okay, to ka je kawai. Miƙewa ya fita, minti 5 da fitarsa na je na kulle ƙofar falon na shige ɗaki ne kwanciya ta. Jamila tana zaune a falonta, ya shigo ɗauke kanta ta yi tana kumbura fuska, shi ma bai kula ta ba, ya buɗe ɗakinsa ya shiga ya watsa ruwa, ya shirya jikinsa ya fito, masallaci ya nufa, sai bayan isha'i ya dawo gidan. Wurin cin abinci ya nufa, ya ga babu komai a kan falon, ya same ta tana kallo ya ce, ke baki abinci ba ne? A kumbure ta ce, na yi daidai cikina na cinye. Ya ce, saboda me? Cikin tsiwa ta ce, saboda bana buƙatar ka ji, ka je gurin matar so ta baka. Ransa a ɓace ya ce, ke zan ci ubanki wallahi, ni kike ɗaga murya? Sai ta fashe da kuka tana nuna ƙirjinta take faɗin, yaya Khalid ni kake zagi? Ya ce, ko za ki rama ne? Ta share hawaye ta ce, duk dai wanda ya zagi uban wani nasa ya zaga. Wani bahagon mari ya kwaɗa mata yana huci ya ce, tuntuni na gaji da zama da ke domin baki da wani amfani a gurina, saboda haka ki tashi ki fitar min a gida, bana buƙatar ki tunda baki da mutunci. Gabanta na faɗuwa tana kuka take bashi haƙuri, rufe idonsa ya ƙi sauraron ta ya ce maza ta tashi ta fitar masa daga gida sai ya neme ta. Jamila na kuka wurjanjan ta haɗa kayanta cikin akwati ta yafa mayafi ta nufi gidansu cikin tsananin tashin hankali. Ajiyar zuciya ya sauke bayan fitarta ya kulle sashen, kai tsaye gurin antin nasa ya nufa. Ya jima a tsaye a ƙofar falon yana bugu, da dai ya ga bata da niyyar buɗe masa ƙofar sai ya yanke shawarar kiran wayarta, nan ya ji wayar a kashe. Takaici kamar ya kashe shi, ransa a masifar ɓace ya je lalubo spare key ya zo yana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon, ya fi awa guda kafin ya samu wanda ya buɗe ƙofar. Shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Kai tsaye bedroom ɗinta ya nufa ya tura ƙofar ya shiga, tana kwance tana bacci sadidan. Gadon ya haye ya janyo ta jikinsa ya fara abin da yake muradi. Cikin wani irin yanayi na ture shi daga jikina, zaune na miƙe na kunna fitila. Ɗakin yayi haske, tsira masa ido nai ina kallon sa, zuciyata na wani irin tashi. Jikinsa na kirma ya sa hannu zai janyo ni, na janye ina watsa masa harara. A sarƙe ya ce, kin ce na tambayi Jamila idan ta amince, to na tambaye ta ta amince min da biyan buƙatata. Na ce ban yarda ba. Zaune ya miƙe da faɗin, kada fa ki sanya na gwada miki ƙarfina, ba za ki ji daɗi ba. Miƙewa na na shige toilet na yi uzurina na fito na kwanta kan sofa na bar shi zaune a gadon yana bi na da kallo. Cikin ƙunar zuciya ya sauko daga gadon ya isa inda take. Kina so na mutu ko? Ki duba ki ga yanda na koma.
Kallonsa na yi da faɗin, bari na kira yarinyar a waya na ji daga bakinta. Da sauri ya ce, baki isa ba. Na ce, ai dama na san ƙarya kake, kana satar kwana kana kawo min saboda rashin tsoron Allah. Kada ki sake ki ƙara ƙaryata ni. Ya faɗi maganar a kufule. Na ce, to idan kana da gaskiya ka bari a kira ta a tambaye ta mana. Tsugunnawa ya a gabana a sanye ya ce, ko kin kira ta ba za ta saurare ki ba saboda tana cikin fushi. Na ce, Khalid, wallahi ka ji tsoron Allah, kana azabtar da iyalinka kana kuma ɗora kanka nauyin zunubi. Ya jima yana kallo na kafin ya ce, wace irin azaba nake muku? Kuna so na kwanta a ƙasa ku taka ni kenan? Girgiza kaina kawai ne na ce, to mu bar wannan maganar, mu yi wacce za ta taimaka mana. Na ce, ka san Allah yau ko me za ka yi ba za ka samu abin da kake so ba, ba ni ma da lafiya, ta kaina nake. A marairaice ya ce, don Allah ki bari na yi, ko Allah zai sanya ki samu ciki, wallahi haihuwa nake so. Kallonsa na yi, ya wani langwaɓe kai sai lumshe idanuwansa yake. Ka yi haƙuri ka bari sai girki ya zo hannuna tukunna. Wani irin kallo yake min, fuskarsa ta rikiɗe da ɓacin rai ya ce, saboda kin ga ina son kike wulaƙanta ni? Ƙoƙarin bar masa gurin nake, ya riƙe min hannu. Ba zan ƙara tunkarar ki da wata buƙata ba. Cikin zuciyata na ce, dama haka nake so. Hannuna ya saki ya je ya kwanta kan gado, komawa na yi kan kujerar na kwanta. Ina sauke ajiyar zuciya sosai, na ji daɗin yadda ya zuciya. Dama haka nake so, ya ƙyale ni na huta. Washe gari da safe babu yabo babu fallasa muka gaisa, cikin rashin kuzari ya zauna ya breakfast. Yana shiga wanka kiran wayarsa da ke saman miro, ina dubawa na ga sunan Ummatu. Ajiyar wayar na yi na fito na faɗa masa. Ɗaukar wayar ya zauna kusa da ni. Rai a ɓace na ji maganar ta, Khalid ni zaka tozarta ko? Me Jamila ta yi maka kace ta fice maka daga gida? Ya ce, Ummatu, ki kwantar da hankalinki, yanzu zan shigo na shaida miki dukkanin abin da yake faruwa. Tana kuka ta ce, a'a, zuwanka ba shi da amfani tunda ban isa na baka umarni ka ɗauka ba. Kana so ka tozarta ni ko? To shikenan, ka je, duniya ce. Kafin ya ce wani abu ta kashe wayarta. Shiru ya da wayar a hannunsa, na ce, me ta yi maka da zaka kore ta gidanka? Hannu ya ɗaga min da faɗin, ba abin da ya shafe ki ba ne. Na ce, ya shafe ni tunda ya shafe ka. Tsaki ya ja ya miƙe ya nufi wardrobe, kayansa ya ɗauko. Ya sa yana ɗacin rai. Na ce, don Allah duk abin da ta yi maka ka yi haƙuri ka dawo da ita ɗakinta. Ina amfanin hakan idan laifi ta yi maka? Ba ta wannan sigar za ka hukunta ta ba tunda ka ga ‘yar uwarka ce. Uffam bai ce min ba, ya kwashi wayoyinsa da key na mota ya buɗe ƙofa ya fita ya bar ni da mamaki. Baita har ƙofar Gwaggo ta shiga ta dinga zazzaga masifa. Gwaggo ta ce, Baita, ni duk abin da yake faruwa ba ni da labari, amma ku yi haƙuri dukkanin mu jira zuwansa domin mu ji laifin da ta yi masa. Baita ta ce, bayan ɗaukar kwanan da yake yana kai wa jikarki duk hakan bai ishe shi ba sai da ya kore ta, to wallahi da ku da malamin da ke muku aiki sai mun yi maganin ku. Gwaggo ta ce, Baita, ke ce kika yarda da shirka da surkulle, ni Allah kaɗai na gasgata, saboda haka duk abin da za ku yi ku je ku yi. Baita na numfarfashi ta fita daga gurin. Ita kuwa Gwaggo hawaye kawai take sharewa tana jin baƙin ciki da takaicin abin da yaron ya yi. Kwata-kwata Ummatu ƙin sauraron uzurinsa ta yi, ta rufe shi da faɗa. Baita tana taya ta, Jamila ta zo ta faɗa musu ƙarya da gaskiya, sun yarda maganar ta sosai. Al'amarin ya yi masa ciwo, ya kuma ƙudiri aniyar sakin yarinyar tunda ta zame masa annoba. Ko da ya shiga gurin Gwaggo ma rufe shi ta yi da faɗa ta ce, wannan ai shashanci ne, saboda kawai kun samu saɓani da yarinya sai ka kore ta, wannan ba hukunci ba ne. Ya ce, Gwaggo, yarinyar nan fa rashin kunya take min, sam ba ta ganin girma na. Sa'ida da take da shekaru sama da nawa tana bani girma tana mutunta ni, amma Jamila ban isa ta durƙusa min ba, kullum cikin tsiwa da isgilanci har da zagi. Ni ba sakaran namiji ba ne wallahi, matakin da zan ɗauka a kanta dukkaninku ba zai muku daɗi ba. Gwaggo jikinta ya yi sanyi ta ce, kai amma yarinyar nan ba ta da mutunci, ashe haka kake fama? Ya ce, eh, haƙuri kawai nake da ita, a gurin Sa'ida kawai nake samun sassauci. Ta ce, to ni na zare hannuna a maganar, duk hukuncin da za ka yanke ka je ka yanke, Hausawa suna cewa mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Sati guda da faruwar al'amarin Jamila ta ji shiru babu wani labari, tana zaune a gida bata san makomarta ba. Kullum idan suka yi waya da Ummatu babu wata cikakkiyar magana, sai kawai ta shirya ita da kanta ita da ƙawarta suka je har gida suka ci mutuncin Ummatu tas. Al'amarin ya yi masifar bata tsoro, cikin damuwa ta kira wayar Baita ta shaida mata irin cin mutuncin da Jamila ta zo ta yi mata. Buɗar bakin Baita sai ta ce, ai hakan da suka yi shine daidai, tunda ke kin zama shashasha kin kasa tanƙwara ɗanki sai abin da yake so zai yi, saboda haka ni ban ga laifin Jamila ba, ke da kanki kin riga Kun ɓata mana zumunci, don haka kada ki sake kira na a waya matuƙar ba abin arziki za ki faɗa min ba. Ummatu a ranar yini ta yi cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Ashe da sauran rina a kaba, don a daren ranar kawu ya shaida mata da maganar ɗaurin aurensa ranar Juma'a mai zuwa. Ihu ta dinga kurmawa kamar zautacciya, ta nufi ƙofar Gwaggo tana kuka na fitar hankali. A lalace Gwaggo ta kalle ta tace, yanzu ke Rabi, wannan ba abun kunya ba ne a wurinki, saboda kawai za a miki kishiya kike kuka sai ka ce wata ƙaramar yarinya? Ta ce, Gwaggo, me na yi miki kika tsane ni? Yanzu a ce mijina zai ƙara aure amma a munafurce ni, ba za a faɗa min ba. Ta ce, ashe ni ce munafuka tunda ni na sa shi ya auren. Ta ce, to Gwaggo, me yasa za ki sa shi ya aure bayan ke ma baki taɓa zama da kishiya ba sai shi? Ta ce, Allah ne bai nufi mijina da ya kawo min abokiyar zama ba, saboda haka idan za ki misali ki daina haɗa shi da ni. Ibrahim zai yi aure, babu ma halukin da ya isa ya hana abin da Allah ya hukunta. Ummatu ta sa bakin hijabinta ta share hawaye, ta bar ƙofar ɗakin cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Tun daga ranar da ya neme ni na ƙi bashi haɗin kai, bai sake ba. Tsakanina da shi ido ne, idan magana ta kama mu yi, ya shige ya tafi harkokinsa. Ana yi gobe ɗaurin auren kawu, Hauwa ta zo take shaida min cewa sun tsayar da ranar ɗaurin aurensu ita da Yaya Aminu. Sosai na farin ciki da jin daɗin hakan. Da za ta tafi ta dinga tsokana ta da uwar biyu, na ce, wai ke wa ya ce miki ciki ne da ni? Hararta ta yi da faɗin, kada ki raina kanki hankali mana, gashi nan duk kin canza kamanni, kin yi haske da ƙiba, goshinki sai ƙyalli yake. Murmushi ne na ce, wallahi Hauwa, kunya nake ji, wai yau ni ce ɗauke da cikin yaron nan, har bana so na fita jama'a su gane. Gashi gobe kawu zai ɗaura aure, ina jin nauyin zuwa gidan saboda surutun mutane. Tana dariya ta ce, to menene abun kunya, yaro da babba duk aiki ɗaya suke, don Khalid ya miki ciki ba abun kunya ba ne, abun alfahari ne. Na ce, haka ne. Sallama muka yi da juna, na koma cikin gidan da tunanin halin da Gwaggo za ta shiga idan ta fahimci cikin da nake da shi. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari.